Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai daga bakin malam akan falala da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam. To malam, ka kawo mana bayanai akan irin falala da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana mu bayansa kenan, mu 'yan adam. Wato ka kawo mana ayoyi kamar walaqad karramna bani adama da laqad khalaqnal insana da sauran ayoyi waɗanda suke bayani akan irin falala. Sai kake bayani kuma cikin wannan suratul asr cewa innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu.
Illa alladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani, imani wato sun san Allah subhanahu wa ta'ala, sun yarda da abin da ya faɗa na siffofin shi, ba su wofintar da wasu siffofi daga cikin siffofin shi ba, sun gudanar da su kamar da Allah ya gudanar da su, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gudanar da su, kamar da salaful umma, wato al'umma magabata, almajiran annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, kuma sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ba shi kima fiye da kimar da suke ba wani daga cikin waɗanda suke da kima gurinsu, ko da ko girman wane ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san mutum abu dole ya zan kana da wanda kake ji girma. Mutum na ganin girman baban shi, mutum na ganin girman mahaifiyar shi da kakan shi. Daga cikin mutanen da mutum ke ganin girman su sosai akwai shugabanni, akwai kuma menene, wato akwai malamai.
Akwai malamai.
To mutum na ganin girman sirikin shi. Ka san mutum yana jin girman suriki ma kusan ma a ce fiye da ma wani, wato yana ganin kima surikin shi kwaran gaske.
Tabbas.
Kuma ba laifi ba ne ai, sai dai kullum kowane da nashi wuri, kada a fifita wannan wuri kaza, kada a bashi inda siffar da ba tashi ba. To wannan zai sa duk lokacin da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko zikiri ko wata addu'a wadda ya koyar wani ya koyar da kai wani, to ta annabin za a bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta haka ne za mu samu mu zauna lafiya. Amma shi ma haka ba shi yiwa, sai an yi haƙuri ne, sai na yi haƙuri in dage in riƙe abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma sai ka yi haƙuri ka dage ka bar wancan abin ka dawo ka bi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abubuwan ba su yi, ko wani sai an gwama shi da haƙuri. Ashe haƙuri babban sinadarin abu ne.
Tabbas.
Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati. Bayan sun san Allah, sun san annabin Allah, sun san addinin Allah. Sanin addinin Allah zai hana kai bid'a. Dan in baka san addini ba, dole ka kwaso abin da ba addinin ba ka ɗauka addini ne. Kuma ka ga mutum ya kimanta shi sosai, sai ka ga mutum ya kaskantar da abin da ba na ƙwarai ba. Kamar mutum ya zaɓi duniya ya bar lahira. Wani yake cewa wai hal musharrifi lil khasisi mu'izzihi wa mudhilli wa mujilli wa mudhilli zisharafil athilil aqadi. Wai hal musharrifi lil khasisi mu'izzihi wa mudhilli zisharafil athilil aqadi. Kai oh, waiha Allah ya ji kan lil musharrifi lil khasis, wanda ke ɗaukakar da abin da aka kaskantacce, wato abin da baya da kima, mujillihi ko mu'izzihi, ya bashi izza sosai. Mutum ya ɗauki duniya ya bata kima, kima da bai ba lahira ba. Mutum ya ɗauki shirka ya bata kima irin wanda bai ba tauhidi ba. Mutum ya ɗauki jahilci ya bashi kima irin wanda bai ba mi
Ne bai ba mu.
ilimi ba. Mutum ya ɗauki bid'a ya bata kima da bai ba sunna ba. To ko daidaitawa ka yi ba ka yi adalci ba. Dole ne ka nuna abin da an na ƙwarai shine na ƙwarai, wato abin da Allah ke so, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke so, abin da kaga mutanen kirki sun tattaro a kai, to dole ne in kana son ka kwashe lahiya ka yi ƙoƙari ka bashi kima.
Tabbas.
Wa mudhilli sharafil athil al aqadi. Kai oh, Allah ya taro wancan bawan Allah wanda mudhilli sharafi, mai wulaƙanta abu mai kima, al asil wanda yake mai asali, al aqadi tabbatacce zaunanne, amma sai kai Allah ya taro shi.
Wato malam, kamar zancen Allah da ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati
Laghafilun. Mutane suna ƙoƙari su ba duniya kima, wato zaka ga mutum duk abin da ya shafi nashi yana ƙoƙari ya kyautata, in riga ce ya gyara, in hula ce ya gyara, in takalmi ne ya gyara, gidan kwana wani wuri na nan duniya, amma na lahira sai ka game ba a damu ba. Allahu akbar. Shine wannan mai dai mai littafin dala yake cewa fatinin bidiniyahu basirin, fatinin bidiniyahu basirin naqidin mutaghafilin an dinihi mutaballidi haridin idza ma sima khasfan jahuhu wa idza yusamu ilahuhu lam yahridi. Haridin idza ma sima khasfan jahuhu wa idza yusamu ilahuhu lam yahridi.
Mutakasilin an kulli haqqin ajizin mutashammirin fi kulli ma batilin adi. Fatinin mutum zaka ga ya ƙware, mai kaifin hankali ne, yana da hikima, ya waye, ya goge, ya iya komi, ado ba wanda bai iya ba. Biduniyahu inda game da duniya shine fatin ne. Basirin yana da basira, naqidin yana iya tace abu mara kyau ya zubar da shi ya zaɓe mai kyau.
Mara kyau. Amma dai akan duniyar shi.
Biduniyahu ba basirin naqidin, amma mutagafilin an dinihi mutaballidi ko fi dinihi mutaballidi. Mutagafilin ba wai gafilin, mutagafilin gashi da shi da kansa ke kara ma kanshi rabkana addinihi game da addinin shi. Ko magana kuke yi da shi ya kaza kaza, ai menene, to ai ya kamata mu samu wuri mu zauna. Da wani ya biyo ya ce wai don Allah game da magana tauhidin nan da ake magana na cewa ai kaza kaza, sai ya ce to da yake nema ina dan da uzuri, to assalamu alaikum, sai ya wuce. Saboda me? An fara magana da baya so. Magana da baya so. Wani ma da kun fara magana sai ya ce ai ni ka san ni ban san ba, ni ban da magana aqida. To bai gane me ake ce ma aqida ba, saboda an bashi ba a nuna mishi kima aqida ba.
Sai ya ce shi musulmi ne kawai.
Sai ya ce shi musulmi ne bai da aqida, shi ba wani aqida.
Subhanallah.
Allah ya sauƙaƙa.
Amin amin malam.
Akwai ban tausayi gare mu.
Gaskiya.
Muna da ban tausayi jama'a, sai mun yi haƙuri. Haƙuri na me? Na neman ilimi.
Tabbas.
Saboda in mu neme shi ba hasara za mu yi, don wallahi ba mu sanin Allah. In ba mu yi haƙuri muka daune muka nemi ilimi ba, ba za mu san manzon Allah mu bashi kima shi da ya cancanta ba, ba za mu san me addinin musulunci mu bashi irin matsayin da kuma ake son a ba addinin ba. Bayan wannan wa amilu salihati, sai mun yi haƙuri ne za mu samu damar yin aiki kyawawa da abin da muka sani. Ba za mu yi dama bauta ma kowa ba sai Allah. In kai haka kana cikin masu aikata amalin salihat. Sai dai wajen abin kuma sai ka kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da za ka kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ibada wa ya aiko ta? Shine wa amilu salihati. Sannan ko ka aiko ta an samu ka keɓance Allah da ita, akwai riya a ciki ko babu? Eh, babu riya. To kayi niyya? A'a, duk bai yi ba, dole ne ba yayi. Sai yaya? Dole sai an yi haƙuri an haɗa su duka. Haƙurin fa shine makamashi na haɗa kowane irin abu da. Sai ka yi haƙuri za ka iya barin ɓanna, sai ka yi haƙuri za ka yi haƙuri kuma za ka iya bin alkhairi. Haka al'amari yake. Ashe kenan haƙuri shine sanadari na me? Na zaman duniya, na neman lahira, na neman a zauna lafiya, na neman kaza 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 da sauransu.
Kamar yadda kai magana akan aiki cewa sai mutum ya yi haƙuri wurin ayyuka, wato sai ya yi haƙuri kafin ya bauta wa Allah. Wannan ayan da Allah subhanahu wataala ya ce wasta'inu bis sabri was salati.
Wasala. Wasta'inu, malamai sun ce wasta'inu, ku nemi taimako akan biyan bukatocinku na yau da kullum, bisabri, ta hanyar yin haƙuri. Idan kana son ka samu biyan buƙatar ka, haƙuri za ka yi. Ai yanzu irin kuncin da mutane ke ji, mun kasa haƙuri ne. Mu dage mu ɗan yi haƙuri kawai, mu ci gaba da wa Allah da amma ga kullum sai mu yi ta kuwa ai kaza kaza ba ai kai me yasa iyaka abin da baka yi ba. Wasta'inu bis sabri was sala, kuma ku kiyaye sallah, ita ma ana neman biyan buƙata da kiyaye sallah sosai. Ita ma duk da yake wata aya ba wa inna hala kabiratun
Na'am. Illa alal khashi'in.
illa ala, duk da yake tana da wuya ko tana da nauyi, illa ala al-khashi'in, sai ga masu jin tsoron Allah, wato su ke iya kiyaye ta sosai, ba wayanta ba, kiyaye ta da ka'idojinta da abin da ake so su zan suna ciki. Kila ko ka zan kana yin ta sosai, kila baka iya ba, kaga baka kiyaye ta ba sosai, ko ka zan ka iya amma ba ka yi da ikhlasi, kana son su ce kai wani ya iya kabbara diwa da yake yi kaza kaza ko kaza kaza, amma kuma in ka yi don ka koya ma wasu, shi kuma ba riya ba ne.
Tabbas.
Kwarai ko ba ka yi ne don wasu su gani ba su koya, to shine niyyar ka ake aiki da ita.
Su koya su yi daidai.
Allah ya taimaka mana.
Amin amin.
Wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi, sannan su yi haƙuri kuma su yi ta kiran mutane suna faɗa musu. Wa tawasaw bis sabri, sannan su dage idan an cutar da su su yi haƙuri, a zage su, ai ba saboda Allah yake ba, ai azzalumi ne, ai kaza kaza, ya dai dage ya ci gaba akan hanyar shi, kada ya dawo, kada ya ribas. Wannan shine dan adam. Allah subhanahu wata'ala ya maka komai. To in Allah subhanahu wata'ala ya maka irin wannan abin, ya ce wattini wazzaituni wa turi sinina wa hadha albalad alamin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin. Allah ya ce wallahi mun halicci mutum cikin mafi kyawun tsayuwa. Zaka ganka tsaye, Ka duka kai abin da kake so, ka shiga rumbu. In ka ga dama ka je aka ka sake tasowa ka yunkuro. Ka ga yadda mutum zai yi sulu ya fada cikin ruwa. Ka ga ya sake tasowa ya fito. Ka ga mutum ya yi nuta cikin ruwa ya je ya yi bala'i da dorina ko da kada. Ya ballo shi. Mutum ya je ya yi bala'i da zaki ko da giwa. Ka ga mutum ya je ya lauya maciji katoto ga wuyan shi. Ka ga mutum na bala'i da wato dabbobi kala-kala. Mutum ka ga mutum ya tara jikin shi an sa sanda sosai gaban matar shi an ɗirka mai duka ya ɗauke sanda. Ka ga mutum ya yi ƙoƙari ya zo ya samu daji ya manya-manyan itace ya sa gatari duk ya rushe su. Ya zo ya ɓarke ƙasa ya tona ya zuba iri ya ruwa Allah ya tsoro mai da abin ya ɗiba ya ci. To mutumin da ya irin haka kuma lokacin shi ya wuce duk wayon shi kamar ya zan bai san Allah ba, bai san annabin Allah ba, ya kasa haƙuri ya nemi irin wannan, ai yayi asara. Kai Allah ya kare mu ga irin wannan asara.
Amin, amin.
Illa alladhina amanu wa amilus salihati suma laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin. Lalle mun halicci mutum cikin mafi kyawun tsayuwa. Lokacin da kake cikin kyawun tsayuwa ɗin nan, kamar hadisin Abdullahi bin Umar, ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda ko?
Ya'rifuka fi shidda.
To wannan lokacin da kake cikin mafi kyawun tsayuwan nan lokacin ake son ka dage ka nemi ilimi. Babba ilimi shine sanin Allah, tauhidi, gyaran aqida. Awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkami salati wa taharati wa siyam.
Ihu imani. Ainihi.
Shi ake buƙata duk wayannan sai da haƙuri. To lokacin da Allah subhanahu wataala ya kafi ahsani taqwimin, kayi ƙoƙari kayi wannan, sun maradadna sannan muka maida shi asfala safilin, mafi raunin masu rauni. Sai akai lokacin da ko sallan ma baka iyawa, ba hankali ba komi, kuma baka mutu ba. Wani sai ya shekara 3 baya komi bai sallah. To ai ko gashi bai sallah, eh to mi? To akwai zunubi? Ya ba zunubi, yana da hankali ne baya da yana iyawa. A la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To wayancan da ba su yi sai a rubuta musu don idan suna iyawa sun kiya. To ai shi da yana yi yanzu, to baya da lokaci mana, baya da iya, baya iyawa, ai baya da sarari. Ko yana da? To kenan ba a rubuta mishi komi?
Masha.
A'a, wannan campaign shoot ba ga gwamnati ma, ƙananan gwamnatoci na duniya suna in ma'aikaci ya tsufa ana ba shi fensho har ya mutu.
Ana ba shi fansho. Tabbas haka ne.
To su ma masu imani, illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, wayannan falahum ajrun, suna da wata irin lada fensho babba. Shi yasa falahum ajrun, lahum jarru majrurun fi mahalli raf'in khabaru mubtada muqaddam, ajrun mubtada'un mu'akhkharun marfu'un wa alamat raf'ihi dhamma, falahum ajrun, suna da wata irin lada.
Ajrun.
Eh, shekara nawa za a ana ba su, ghairu mamnunin, ba mai yankewa bace.
Masha Allah. To malam, kafin mu ci gaba, za mu ɗan ƙara dakata nan saboda hutun rabin lokaci.
Tsaya kenan ta za ku ko bari mu huta yau mu yi abin da ake so. To ba
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ƙara dakatawa a nan saboda mu tafi hutun rabin lokaci, da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba.